أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Dan kashe wannan sai ka fara tukun. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1445. Wannan shine darasi na huɗu wanda muke a cikin Kur'ani mai girma, tafsiri na suratul Mumtahana. Jiya mun tsaya a wajen da Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba mu shari'a da za mu bi game da mushrikai da kuma abin da suke shirka. Allah ya umarce mu cewa mu ƙaurace musu, mu yi baran-baran tsakaninmu da su. Ƙarshe Allah ya ce wannan aiki ba wanda zai yi sai wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, kuma wanda yake so ya samu aljannan Allah. Allah ya ce amma idan kika ƙi ji, kika juya baya, kika ce ke ba ruwanki, ai sai kin abin da kike so, Allah ya ce to kanki kika yi wa. So da ba a bautawa Allah ki ce wa kin bautawa Allah dan ya amfana da Allah. Shi yasa Allah a ƙarshe ke cewa mai tawalla fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Wanda ya ƙi bin addini, kika yin addini da son zuciyanki, Allah ya wadata ga ibadan da zaki. Ibadanki baya ƙara wa Allah komai kuma baya rage wa Allah komai. Kamar da Allah yake cewa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid. A cikin sura Ibrahim Allah yake cewa inda mutanen duniya kaf za su kafirce su ce ba su bautawa Allah ba, Allah ya ce shi fa wadatacce ne akan ibadansu. Shi ko Ibn Abbas yake cewa al-ghaniyul hamid, idan aka ce wadatacce, allazi qad kamula fi ghinahu, shine mai cikan wadata. Duk duniya babu mai cikan wadata sai waye? Sai Allah subhanahu wataala. Yace wa hadhihi sifatun lillahi, cikan wadata siffa ce na Allah subhanahu wataala, la tanbaghi illa lahu, babu wanda ya isa a bashi wannan siffa sai Allah subhanahu wataala. Ba mala'ika ba, ba annabi ba, manzanni ba, ba su isa ba. Wannan mukami ne na Allah, domin duk wanda ba Allah ba a wajen yake nima? A wajen Allah. To duk wanda zai nima a wajen Allah ya zo mai matsiyaci kenan, mabukaci kenan. Shi ko Allah baya buƙata, baya nima a wajen wani. Amma bayan Allah kowa yana buƙata. Annabi Ibrahim yana buƙata a wajen Allah, Annabi Nuhu yana buƙata a wajen Allah, Annabi Musa, Annabi Isa, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma buƙata yake a wajen Allah. Da kansa ya faɗa cikin Qur'ani yake cewa ba zai iya amfani da mu da komai ba, shi ma kanshi ba zai iya amfani da kanshi da komai ba. To yar ruwa, idan kika san wannan, ashe kin ga kin fi ƙarfi ki je wajen wani katon banza ki ce biya miki bukatan ki. Kin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shi ma ba zai iya komai ba. Shi ma manzon Allah yana buƙata wajen Allah yake zuwa yake kankan da kansa, yayi sujjada ga Allah, yana cikin kankan da kai da tsoron Allah, yana roƙon Allah, ya Allah ka yi min kaza, ya Allah ka yi min kaza. Ku duba lokacin da aka tafi yaƙi, duk yaƙin da aka je sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye yana kuka yana wa Allah addu'a. Sahabbai suka ce har sai mayafinsa ya sauka sun mayan masa. To ya ruwa, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake tsakanin shi da ubangijin shi, to ke ya kike da ubangijinki? Kin ga ce babu ranar da zaki ce bar ki roki manzon Allah, ba ranar da zaki ce bar ki roki wani shehu, ba ranar da zaki ce bar ki roki wani boka ko tsubbu, ba abin da zai iya miki.
Allah subhanahu wataala shine cikakke, wadatacce, wanda baya buƙata a hannun kowa. Amma bayan Allah subhanahu wataala dukkan mu mabukata ne, kowa a wajen Allah yake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'a sake cewa Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mudiya lima mana'ata. Karshe kenan ko? Ya Allah, wanda ka ba ba wanda ya isa ya hana. Ya Allah, wanda ka hana ba wanda ya isa ya bashi. Kun ji fa abin da manzon Allah ya zo kantar da shi fa. To ya aka samu matsiyata mushrikai tsinannu suke zuwa suke ɗaukar sufan Allah suna ba manzon Allah. Habbuduwa suna cewa wai manzon Allah ma yana komai, wai ka roki manzon Allah zai maka, wai manzon Allah bai maka ba wai kai ne baka kai ba, wai ana yi wa Allah ibada, ana yi wa manzon Allah ibada. Haka ba suke faɗa yanzu fa social media ko ina. Wai hujjarsu shine wai salati mecece? Sai aka ce ibada ce. Sai suka ce wa kake wa salati? Wai manzon Allah. Wai kama manzon Allah ibada kenan. Manzon Allah ba shi ake wa salati ba. Idan kika yi addu'a wa kika roƙa? Allah. Matanka ba ta lafiya, sai ka ɗauka kai mata addu'a, ka ce ya Allah ka ba ta lafiya. Ita ka roƙa? Ita kai wa ibada? Amma suna can suna ta cewa dole sai an haɗa manzon Allah da Allah, domin su a cikin ɗarikun Tijjaniya da sauransu sufaye, su ba a wajensu Allah da manzon Allah ɗaya ne. Haka Tijjani ya faɗa, haka Inyasi ya faɗa. Suka ce Allah da manzon Allah ɗaya ne. Ba ku jirgicin da aka yi wancan azumi ba? Wancan matsiyata 'yan Hausa in suka fito suka waƙa ko? Owa zai baka in ba Muhammadu ba, na manta mawaƙin da suka yi. Sai wani malami ya zo musu raddi, har aka kama shi a kulle, don ya ce ba a tambayan kowa sai Allah. Wai ya raina manzon Allah tun ga ce ba za a roƙi manzon Allah ba. Ku duba gwar shi hankalin mutane, ba manzon Allah yanzu muka je na roƙon Allah ba. To me yasa ake roƙe wanda yake roƙon wani? Ku ganzu bala'i shirkan mata biye mu ko ina. Almajiri ne zai zo yana roƙo sai ce ba ni dan Allah dan annabi. Duk ya kama bakin mu, dan Allah dan annabi ki daina, dan Allah dan annabi ki mun kaza. Wannan duk shirka ne, babu kyau. Ibada Allah kaɗai ake wa, ba amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koyar da mu yadda za mu bauta wa Allah ne, shikenan tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kya buƙata in zaki sallah sai kin kira manzon Allah, ba kya buƙata in zaki ibada sai kin nemi izinin manzon Allah, ba hurumin sa ba ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malami ne, zai zo ya koya miki inda zaki yi bauta wa Allah kamar inda Allah yake so. Kin ma baiwa ne, shi ma manzon Allah bawan Allah ne, amma ya fi kowa daraja a cikin bayin Allah. Saboda haka ki bashi matsayinsa, ki bashi darajar shi, amma bai cancanta a roƙe shi ba, bai cancanta a bauta mishi ba. Na rantsi da Allah, kika roƙi Allah, kika roƙi manzon Allah ko kika bauta manzon Allah, wallahi tallahi a lahira ba ke ba manzon Allah, sai da ba abin da ya koya miki ba kenan. Ya koya miki in zaki tambaya ki tambaye Allah. Sai da haka wadatacce shine Allah, babu wannan mai wannan sifa. Sarkin garin kuma in dare yayi haka yake mai tashi ya roƙi Allah, shugaban ƙasan kuma roƙon Allah, kowa roƙon Allah yake yi. Duk mai kuɗin duniya ma shi ma me yake yi? Roƙon Allah yake yi. Sai aka kije ki ɓata lokacin ki je kina cewa wani ya biya miki buƙatan da Allah kaɗai ne zai iya biya. Mala yake cewa laisa lahu kifu'un, shi fa Allah ba shi da makamanci, wa laisa kamislihi shay, babu abin da ya taɓa kama da Allah, babu kwata-kwata. Subhanallahi wahidul qahhar, tsarki ya tabbata ga Allah shi kaɗai mabuwahi, wa huwa alhamidul mustahaqqu lil hamdi, lalle cikakken godiya Allah ne cancanta a yi masa. Zai yi dan uwanki dan adam ya miki abu ki gode masa, ba matsala, amma godiya ta ni'ima, cikakken ni'ima, Allah kaɗai ake yi wa. Baki isa ba ki je ba ki lafiya ki samu lafiya sai ki ce kai likita da abadin kai ba aida na wuce, ba haka zaki ba. Sai ki ce na gode wa Allah, sannan kuma me, na gode wa likita da ya zama sababin samun lafiyata. Dole sai mun tsarkake harshenmu.
Malik ya cewa al-mahmudu fi jami'i aqwalihi, lalle Allah abun godewa ne a duka ayyukan Allah, inji Ibn Abbas kenan, wa af'alihi, da kuma ayyukan Allah subhanahu wata'ala. La ila ghairihi, ba zuwa ga wani ba, wala rabba siwahu, babu abun bautawa, babu abun neman agaji, babu mai kulawa da mu sai Allah. Mu dai Allah yake kulawa da mu, wani boka ko shehi bai sai kula da mu ba. Da zai iya kulawa da mu ada bai bari ya mutu ba ko? Ruwa ga rashin hankali, mutum ne zai mutu kuma sa wanka tsirara, ku je ku haƙa rami, ko ram ba zai iya haƙawa ba, ku zira shi a ciki, ko kuma an jima sai kuma kuna roƙon kabarin. Ina mutuwan hankali irin wannan? Ko ke an ce shi in yasi bai mutu ba, wai ran da in yasi ya mutu, wai da aka je ana kan kabari shi ma sai tashi dinga haƙawa tare da su. Haƙo shi ma wani Albadawi, wai lokacin da ya mutu za a masa wanka, wai da shi aka yi wankan, wai sai ya ƙara faɗuwa ya mutu. To sai aka ce ku tambaye su da ya mutu na biyu ya ƙara masa wanka ko bai tashi ba? Mutane babu hankali, sai su soma kamar dabbobi. Ki tsaya ki roƙa wajen Allah, Allah ne ya halice ki, shine mai majibancin rayuwanki. Idan bai baki ba, wanda ya isa ya baki. Na'am, za mu tashi ayyanan gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم.
Na'am, ya isa. Dan kashe shi kai ya dame mu. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana irin adawa da irin ƙiyayya da irin abin da za mu yi wa Allah a arna, to sai Allah subhanahu wata'ala yake ƙara koya mana inda za mu zauna da su. Ya zama irin ƙiyayya za ki ma arniya, ya zama irin ƙiyayya za ki ma mushrikai, ya zama irin ƙiyayya za ki wa 'yan bidi'a, sai ya zama ƙiyayyar da za ki musu ƙiyayya ce saboda Allah. Kake yadda ki ƙi wani saboda wani abu, saboda idan ya bari, idan ba na Allah ba ne ƙiyayyan, to Allah ya hana irin wannan. Dole kuma mutane ƙiyayya kuma ki so su da saboda Allah. Nan za mu ƙi arna saboda me? Addinin Allah, saboda kafirci, saboda shirka, saboda bid'a, saboda faɗa da sunna. Lokacin da suka daina fa, za mu dawo mu soyayya tare da su. Amma idan kika ce ke ba kya son mutum saboda bai san Allah, kuma saboda jikinsa baki ne, mummuna ne, kaza ne, lokacin da ya dawo da tauhidi ba za ki iya son shi ba, kuma ba za ki iya son shi ba, saboda ya riga ba zai iya, bakin ba zai canja, munin ba zai canja ba. Shi yasa ba a kin mutum dan wani mai gangan jikinsa ko appearance nasa, ana kin mutum ne saboda aqidansa. Shi yasa bayan Allah ya gama mana wannan bayani, ya ciko da wani bayani. Wa ba'da ma amara Allahu almu'minina bi da'awati kufari kafirina qala lahum, bayan Allah ya umarce mu da adawa ga kafirai, sai Allah ke cewa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. Zai fa fa bayan wannan kiyayen da ke tsakaninku kuma Allah ya mai da ita soyayya. To kun ji dole sai kin san irin mai kiyayen da zaki musu. Sai ce ya ja'alu bainakum wa bainal ladina adaitum mahabbatan ba'da al-baghdha. Allah yana iya mai da makiya masoya bayan sun kasance a baya mai makiya ne na juna. To shi sa wannan ba zai iya faruwa ba, dole sai ya zama kin kin shi saboda Allah ne, dole sai ya zama kin so shi saboda Allah ne. Idan ba haka ba wannan ba zai yi ba. Wa mawaddatan ba'da an-nafra, bayan rabuwa da kin jin juna sai Allah ya da soyayya tsakaninku. Wa ulfatan ba'da al-furqa, sai Allah ya hada zuciyanku bayan dan zuciyar naku ya rarrabu. Wallahu qadirun, lalle Allah mai iya yin haka ne. Allahu yaqdiru ala ma yasha'u, Allah yana kaddarta abin da yake so. Min jam'i bainal ashiya'i almutafaratin wa mutabayanatin wa mukhtalifatin. Allah ya hada abin da a baya mai araba suke.
Dole sai mun kiyaye nan ka'ida. Dole. Mahaifin naki da yake kafirci, yake bidiya, yake shirka, me yasa kike kinsa? Kina kinsa saboda wannan ne. To yau idan ya tuba ya daina, me zai faru? Sai ki cigaba da soyayya da shi. Wannan shine ka'ida. Amma idan kika ce zaki ki shi dan wani ba wannan ba, to wannan soyayya da ke ta iya dawa. Fa yu'allifu baina qulubi ba'da al-adawati wal qaswa. Bayan da akwai kiyayya da rashin jituwa, Allah sai ya kawo sulhu tsakaninsu. Wa tusbihu mujtami'atan muttafiqatan, sai ga zuciya ta haɗu sun gyaru. Shi yasa ba a haɗa zuciyar mutane, ba a haɗa kan mutane akan me? Akan abin duniya. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Akan me ake haɗa kan mutane? Akan sunna, akan tauhidi. Yanzu a nan ƙasar namu ga su can sun an so kungiloli a ƙasar Shi'a, suna nan wai sai an haɗa musulmai, wai sai an haɗa Shi'a da Ahlus Sunna, wai duk abin ɗaya ne. Ana can wai in ɗariku da Ahlus Sunna a haɗu, wai ƙiyayyen ne ja mana masifa da muke ciki a ƙasar. Sai da haka ya kamata yanzu mu haɗa kai. Kun ga magana ce mai daɗi a zahiri ko? To amma ƙarya suke, ba zai haɗu ba. Sai dai a yi haɗin baki. Haɗin baki ko zai yiwu, kowa ya zo a bashi kuɗi daidai da yake so. Ranar da kuɗin ya ƙare fa, sai faɗa da tsakaninku. Shi za kake da ki so wata a duniya sai da me? Sai da abin duniya da take baki ko kike samu. Wala a ranar da ta daina baki, a ranar zaki daina me? Zaki daina kaunanta. Shi yasa ba abin da zai haɗa kan musulman duniya gabaki ɗaya sai tauhidi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba shi ba, babu. Da za a ɗauko kuɗin duniya gabaki ɗaya a ce za a yi amfani da shi don haɗa kanmu, a ce da mu da 'yan ɗariku, da mu da 'yan Shi'a, da mu da 'yan ƙalaƙato, duka yanzu a addini ɗaya, ai ma ba zai yi ba. Sai dai a ce mai kai ɗan Shi'a ka bar shirkanka, ɗan ɗarika ka bar shirkanka, ɗan ƙalaƙato ka musulunta, duka mu zo mai mu zo mu tsaya wa tasimu bi hablillahi jami'a. Haka Allah ya ce, kowa ya aje ra'ayinsa, kowa ya aje son zuciyarsa, a zo abu Kur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya. Wannan shine kaɗai haɗin kan musulmi zai faru. Amma in ba haka ba, duk wahalar da ake sha, masu ɗauko kwangila sun je suna ta ɗaukowa tun shekarun baya da ya wuce, kuma ba su ci nasara ba har abada. Shi sa ai haƙuri, kai aje shehunka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai Ahlul Baiti ka musu ka soyayya da su, amma ba sa shar'anta addini. Ba inda zai yi. Wannan ya zo ya ce komai Allah ne, ke kuma kin ce Allah ɗaya ne. Shi kuma wancan ya ce Aliyu Allah ne, Ahlul Baiti Allah ne, imamai alloli ne. To ta yanzu za mu haɗa kai bayan dukan mun yarda da Kur'ani guda ɗaya ko? To a ɗauko Kur'anin mana bincika mai Kur'ani ya ce. Qul huwallahu ahad. Sai mu ce to kai sauka a wancan maganar naka, kai ma sauka, zo mu je Allah guda ɗaya ne yanzu. Shikenan ba kan mu ya haɗu ba. Nawa aka kashe? Ba kashe ko sisi ba. Mala yake cewa wa hadha ka qaulihi ta'ala fil imtihani 'ala al ansar. Wannan kamar da Allah subhanahu wata'ala yake goranta wa waye mutanen Madina. Shi Allah yana gori. Eh, shi yasa shi yana yi, ke kuma kika yi fa sai saka ki a wutan jahannama. Amma shi yana yi, yana goranta ma mutane abin da yake musu. Me ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa aghna. To haka su ma mutanen Madina Allah yake goranta musu ni'iman da yake musu. Allah yake cewa wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman da Allah ya yi muku, idh kuntum a'da'an, da kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin zuwan wannan manzo, kun kasance mai maƙiya juna ne. Khazraj da Aus sun kasance suna yaƙi sosai tsakaninsu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su Yahudawa a Madina aikinsu shine su dinga haɗa makamai suna ba suna kashe kansu. Wannan aikin Yahudawa ke tuntuni ba, tun shekara 1000 da wani abu da ya wuce har yau aikinsu kenan. Har yau Amerika ce ta haɗa bindiga, ita take haɗa bom, ita take haɗa jirgin saman yaƙi, kuma ita ta mai ta zo mai ta raba mu ku kashe kanku. Yanzu wa'annan masu satan mutane da wa'annan masu mai 'yan fashi da kowane ɗan iska yake sani mara mutunci, Idan aka kama su, wani irin bindiga ake gani a hannunsu? Bindiga ake gani daga America. To ya aka yi zo wajen Bafulatani? Za ki yi Bafulatani yaro ɗan shekara 14 fa da lafiyayyen bindiga a hannu, wa ya koya masa harbin bindiga? So nawa aka sake bidiyo, so nawa mutane suke ba labari cewa idan aka kama su, yan kidnapping suka kama su, sai su ga an sauko musu da abinci daga jirgin sama, kuma jirgin sama da logon America. To ya aka yaka? To su da farko abin da sa suke ƙiyayya da addinin musulunci, saboda ya kawo zaman lafiya, saboda ya hana yaƙi. Domin kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, Yahudawa a Madina su suke haɗa makamai su sai ma da Khazraj da Aus su ta kashe juna. To babban laifin da manzon Allah ya ma Yahudawa shine da ya zo sai ya roƙi Allah, sai Allah ya haɗa kan, sai aka daina yaƙi. To kun ga yanzu kuɗin su ya daina shigowa ko? Shi yasa har abada America ba ta bari a zauna lafiya a duniya ba, har duniya ta naɗe. Saboda me yasa? Su suke kamfanonin makamai. To idan ba a yaƙi ba, tana samu kuɗi. Shi kuma ba Yahudi a kai ya samu kuɗi, zai iya kashe 'yan duniya ga baki ɗaya, ba abin da ya shafe shi, mayan kuɗi ne shi. Kamar ke ne yanzu a ce kina sana'an ƙosai da kunu da azumi, kuma kina bala'in samu. Kawai wannan wata sai aka ce ba za a azumi ba. In kina da ake ai ba za ki yadda ba ko? Haka suke, su suke haɗa makaman, su suke haɗa bindigogin. To idan muka zama lafiya, wa zai siya? Sai su shigo ƙasashenku, sai ya zama kuɗin rabin budget ɗin ƙasar naku da kuke so ku amfani shi, sai su ce ku sashi a harkar tsaro. Me yasa? Sai da su suke sai da kayan tsaron. Mugayen mutane ne, bai wude tsinanne ne, babu ranar da zai so a zauna lafiya, babu. Duk wani hanya da zai bi ya kawo rikici a cikin ƙasa, wallahi sai ya kawo. Shi mai burinsa ku je ku sai makamai a wajensu. To Allah yake goranta musu, ke cewa ku tuna ni'iman da na muku a ba ku kasance makiya juna, amma yanzu fa allafa baina qulubikum, Allah sai ya hada zuciyoyinku, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, sai ku kasance mai ƴan uwan juna da ni'iman Allah. Shi yasa ku kiyaye, a Najeriya yanzu wanda ya taso ya ce zai wa wannan masu ginafin yan bindiga zai musu wa'azi, wala America sai ta kashe shi. Ka'ida ne. Yanzu kai ka ce a'a, kai za ka je ka samu wancan 'yan bindiga 'yan kidnapping ku zauna ka musu wa'azi su ji tsoron Allah su bari, wala Amerika sai ta kashe ka. To in suka bari, ina a samu kuɗi? A ba zai yi ba. Wannan siyasan da ake yi kenan. Shi yasa duk wani malami da ya taso zai wa'azi, zai gyara al'umma, zai ce a daina barna, a daina kashe-kashe, babu kyau, haramun ne, wallahi Amerika ba ta ƙyale sa ba. Kamar rubuta ka aje. To sun wanda yake malaman 'yan duniya ne matsorata, duniya suka zo dawwama a ciki, to wai sai ji tsoron faɗan gaskiya sai da kar a kashe shi. Kaga wannan rashin hankali ne. Duk wanda yake tani ya zo duniya wai na tsoron mutuwa, wannan ai mahaukaci ne. Ai wallahi sai ka bar duniya. Ba ga Annabi Musa da mala'ikan mutuwa ya aka yi ba? Allah ya aika ma Annabi Musa mala'ikan mutuwa, ya ce masa to yanzu mala'ikan mutuwa, Annabi Isa bai san mala'ikan mutuwa, Musa bai san mala'ikan mutuwa ba ne, kuma ya ga mutum a cikin gidansa babu izini ba komai, sai ya masa mari sai da idansa ya tsiyaye, domin mala'ikan ya zo a siffan mutum ne. Sai mala'ika ya kuma wajen Allah ya ce, ya Allah, ka tura ni wajen bawan da baya son mutuwa. Sai Allah ya ce, koma ka ce masa ya samu bijimin saniya ya ɗora hannunsa akan fatansa, duk gashin da ya samu shekara 1000. Yana zuwa ya samu Annabi Musa ya gaya masa. Sai Annabi Musa ya gane ishe mala'ikan mutuwa ne. Sai ce to bayan nan fa? Sai Allah ya ce sai mutuwa. Sai ce to a ɗauke shi yanzu. Ita mutuwan ne dole ne. In ma kin so ki roƙa ki zama ba Yahudiya, dan Yahuda su suke neman duniya, su suke ba sawa su mutu. Allah ya ce wala tajidanna ahrasan nasu alal hayati wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin. Haka suke. Duk wanda ke tana tsoron mutuwa, wallahi bata shuka gaskiya ba ne. Na rantse da Allah baki shuka gaskiya ba. Ana magana mutuwa ki ji zuciyarki yayi ras, wallahi munafika ke, ba shuka gaskiya ba. Kwata kwata ba gaskiya cikin al'amarinki. In wani malami, ɗalibai suka ce, malam, me yasa mu aka yi maganar mutuwa muke jin tsoro? Ya ce ba ku da gaskiya ne. Ya ce mutum ne yana da gida guda biyu a ƙauye.
Akwai kuma ɗaya a birni. Na birnin ya sa AC, ga fulawoyi, ga abin daɗi a ciki, amma kuma na ƙauyen ya bashi ciyawa sun shigo ciki, ga macizai, ga kunamai. Dan Allah, idan aka ce je ƙauye, zai je? Haka kabarin ki baki shirya ba ne, ki san ba komai a kabarin. In kika je, dan banzan duka za ki ce. Shi yasa ana maganar mutuwa sai ki jikin tsorata. Kuma wallahi da mata ba haka suke ba. Mace ne fa a cikin sahabbai da mutanen baya na kirki, za a fita yaƙi fa, yaron ta ɗan shekara 10 za ta bashi ta kuma ce wuce, ban so in ganka nan, tafi ka je a ɗaga addinin Allah. Amma yanzu fa tana da yaro ma ya cika yau zuwa islamiyya, ce kai ni ban san wannan islamiyya da kake yawan zuwa, zauna a gida. Wata masallaci yaron ta dinga zuwa, ta ce a'a. Wannan rashin hankali ne, domin dai ba za ki dawwama ba, ko nawa aka baki za ki mutu. To ban ga dalilin da zo ko na san abu zai same ni kuma zo ina me ina wani jin tsoronsa ba. Ga Annabi Musa ba, ya san bayan shekarar da zai samu ko da miliyan ne zai me zai mutu, ya ce to a ɗauke ni yanzu mana. To ke kike san zaki mutu ko gobe na kina tsoron mutuwa a banza? In baki mutu akan addini ba, zaki mutu a ina? Akan gadonki. Mutuwan banza, mutuwan hofi kenan, mutuwa mara amfani. Amma ki tsaya ki samu yara ki musu tarbiyya. Shi yasa Allah wadar mace jahila, jahila ba ta yi ba. Domin a da kafin yaro kai shekara 7, mahaifiyan ta karantar da shi da yakunan manzon Allah gabaki ɗaya. Yaro zai dawo ne zuciyar shi cike da addinin musulunci, ba inda zai ji tsoron wani abokin maki. Amma yanzu ina da bature sai ya riga ya gama da matan, kawai sai ya kawo musu katun. Yana da ilimi ai, ya san ya gama da ke baki da amfani. To yana tunani idan ya baki haka kina zaman banza, wata ran hankalinki zai dawo jikinki, zaki nadama, wata je ki koyi addini. To sai ce to ba haka za a yi ba. Sai sau muku TV ya kawo muku mai katun. Ba za ki zauna ki baya yaron ki kisan addinin musulunci ba, sai ce kunna masa katun. A dai asara, a yi asara kawai. Amma matan da su suke karantar da yara, su suke ba su tarbiyya, sai da mijin nata ma baya nan. Matan da fa in mace ta yi aure kawai ita kullum tana irga iddanta ne fa, saboda kullum ana hanyar yaƙi, ana hanyar jihadi, ana hanyar yaɗa addinin musulunci. Me naki da wani miji miji kuma? Sai ki wata 4 ba ki ga mijin naki ba. Ba su rayu ba, yanzu ba su mutu ba. Shi sa duk abin da kika yi zaki mutu. In ma kin alkhairi ne zaki mutu, in ma kin sharri ne zaki mutu. Ki dinga tunawa a baya duk irin mai aikin ki an yi shi kuma ya tafi. To ya zama kin mutu ne ana alfahari da mutuwanki. In muka ce ana alfahari da mutuwanki, ba da ke ba kuɗi ba, ana nufin Allah da mala'iku suna alfahari da mutuwanki, gidanki da wajen da yake zama yana alfahari da mutuwanki. Domin idan bawan kirki ya mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wajen da kike zama kike sallah, kike azka, kike kaza, kike kaza, zai dinga kuka yana takaici cewa wannan baiwar Allah daga nan ake ɗaukan aikin alkhairi ake kawo su, yanzu ta mutu ba inda za a ɗauka aikin alkhairi akai. Shi yasa Allah ya ce da Fir'auna da Haman da suka mutu, Allah ya ce sama da ƙasa ba su yi kuka ba, saboda mutanen banza ne. To ke ma haka zaki mutu sama da ƙasa su ta dariya, saboda mutuniyan banza kika mutu. Amma in mutuniyan kiki ne fa, kina mutuwa sama da ƙasa su dinga hawaye. Allah nan ba falala ba ne. Shi yasa in ma kina tsoron mutuwa kina ɓata lokacin ki ne. Suka cewa almautu la yubqi walidin wala walada wala shaykhan wala kabiran wala ahada. Mata an-nabiyyu wa lam yukhlad li ummatihi law khallada Allahu qablahu ahadan khalada. Yace ita mutuwa mai ɗauke ɗauke bata bar uba ba balle yaro, bata bar tsoho balle ƙarami, ba ma wanda za ta ƙyale. Yau ta ɗauka, yau ta ɗauka, yau ta ɗauka, kullum aikin da ita kenan. Yace da akwai wanda zai dawwama da manzon Allah ya dawwama, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sai da ya mutu. To kawai ke zaki zo kina tsoron mutuwa.
Abin da kai ci wai kaga saurayi yana tsoron mutuwa. Irin gidan da ya taso ne, ka san ka taso a lallacen gida ka shiga uku. Ka shiga uku. Yaro ne zai ɗan yanke fa, maman ta dinga hawaye, yaro na kuka tana kuka. Ina zuciyar musulunci a nan? An yaron ki ya ji ciwo zo na kuka, ki buga masa mari. Sojan musulunci bai ke lallatawa ba. Sayyidina Umar fa ya kasance idan ya ga kana tafiya sakwai-sakwai kamar wani mace, sai dai ka ji ya buga maka sanda. Da ku ake mata, ku kuke renon masu ciyar da addinin gaba fa. Duk wanda ke ga yayi wani abu a cikin addinin nan, mace ne ta haife shi ta rene shi. To mu me yasa bature ya lalata namu matan, ya kashe zuciyar gaba ki ɗaya, ba ruwan nurin addini, ba abin da ya shafe ta. Idan ta aure talaka daman kaddara ne, in ta aure mai kuɗi kuma iyawanta ne. Kawai za su ji da iyayen suna lissafi mai to gado, ke ki ƙoƙari ki samu namiji ki haifa guda uku, kin ga in ya mutu mu ne da gida. Haka ake lissafi yanzu. Ba wacce ke ce ma yarki je ki gidan can ki hayu ki tarbiyyar ma da sojan musulunci, za a kira ta yar ta'adda ko? Dai mana yanzu yin addini, yi ma addini hidima shine ta'addanci. Za ku haɗu da Allah yi, za ku ga waye ɗan ta'addan. Musulmai mu rayuwar mu kenan. Allah ya halicce mu ne don mu zo duniya mu yaɗa addini ko ta yaya, mu yi da karatu, in ta kai mu yi da hannu, in ta kai mu yi da makami. Wannan shine musulunci. Ba an turo ki duniya ki zo kina sa me a tamfa da leshi ba ne, daga bacci sai bacci sai danna dannan waya, kina ɓata lokaci ke zaki nadama a lahira wallahi. Tun aka bari sai kin ba da bayani. Shi yasa mata ne in suka lallace duniya take lallacewa. Daga duniya ta lallace, matan ne suka lallace ga baki ɗaya. An cire ruhin addini a zuciyarsu, an bar su da faɗa da kishi a cikin gida kawai. Idan ta sha abin da ya kata duniya kenan. Me take hango? Mijinta zai ƙara aure ko ba zai ƙara ba? In zai aura wa zai aura? Ya za ta hana auren? Ita ba kawai abin da ya kata kenan. Matan da ba haka suke ba, dole sai kun canja. Wallahi idan kuka canja kuka tarbiyo sojojin musulunci, na rantse da Allah duniya sai ya canja. Za ki mutu ne ana sa ma yanki albarka, ladan yana zuwa gare ki. Don wallahi idan kika tarbiyyantar da yaro ko yarinya ta tashi ta taimaki addini, wallahi ko sallah ta yi kina ladan sallah na ta yi. Amma kun zo kun ɓata rayuwanku, kun ɗauka duniyan za a dawwama. Ba ku san ma me ya kawo mu duniyan ba kwata-kwata. Kamar yadda yanzu maza ƙwallonsu ga baki ɗaya koma aure, haka mata ƙwallonsu ya koma aure. Kawai ita tunaninta aure, tunaninta ta shiga auren ma kawai ita ya za ta dawwama a gidan, kuma ƙarya take yi. Sai kin mutu wallahi, wallahi sai kin mutu. Allah ya kalli manzon Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya ce manzon Allah mutuwa za ka yi fa, su ma Allah sun mutu. Shi za dan Allah ku cire maganar tsoron mutuwa a zuciyarku. Wannan alama ne na munafukai da Yahudawa da mushrikai, su ne suke son rayuwa, su ne suke roƙon Allah ya ba su shekara 1000. Amma shi mumini musulmi ko yau ma mutuwan ta zo, to laifin mai kai ba ka ci ma. Za ka ku ƙoƙari ku tawo soma da me sojoji na musulunci da su taimaka ma addinin musulunci, su taimaka ma addinin musulunci, su kai musulunci inda bai je ba. Kina kabarin ki Allah na baki lada, ana baki abinci mai daɗi a kabari kina ci, dan ana cin abinci a kabari. Amma ba wanda ya san wani iri ne, kamar yadda baki san wani irin abinci ka ci a cikin mahaifiyanki ba. Ki wa kanki gata mana, idan baki bi wa zai miki? Babu babban daraja da Allah zai baki a duniya shine fa ki aure. Duk duniya babu darajar da ya kai mace ta yi aure. Ba ku ji me suke cewa ba, kyan mace dan miji, kyawun mace ko gidan mijinta ko? Duk duniya ku duba, in kika aure fa kika zo haihuwa kika mutu an baki shahada, to ki ga mun aiki zai baki wannan a duniya. Ku tsaya ku je ku karanta addini, ku san matsayinku. Matsayin mace addini ya fi matsayin namiji. Duk wani namiji zai zo duniya mace ta kawo shi, kafin ya samu wani malami maman shi ne ya fara haɗuwa da ita, wanda sai aka shekara 4 7 bai ma ga malami ba, ita yake gani kullum. To da kika zo lalatacciya ki ga mai ya za wani yaron ya taso da addini. Abin da ya kawo ku duniya kenan.
Ta ku daina biye wa rayuwar duniyar nan, wallahi sai kun mutu kun bata, ya zama kin mutu ne. Yake cewa wani ma yake cewa, to me daɗin abin duniyar nan? Ka zo akan kuka guda biyu. Ranar da kika zo kina kuka ko ana dariya, za ki koma fa suna kuka. In kin ci sa'a kina dariya, in kin ci baki sa'a kina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah mala'ika hukuma ban shirya ba. Yanzu da yawa mutane haka suke mutuwa, da yawa. Saboda haka mu gane, Allah yana gaya musu cewa irin ni'iman da ya musu, ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa an qazakum minha. Kun kasance fa ku wa'annan mutanen Madina kuna gab gab da shiga wutan jahannama. Sai da me? Sai da kiyayya da yaƙi da suke a tsakaninsu, sai da kafirci da suke a lokacin. Allah ya ce sai na tseratar da ku daga wannan wutan jahannama. Ke ban Allah ya taimaka miki wannan azumin, kika za kika wa kanki karatun ta natsu, kika je kika ciniki da Allah, kika sayar ma Allah kanki, to shi kenan kin huta. Ana ciniki da Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin, haka Allah ya faɗa, ba zan muku nuni zuwa ga wata kasuwanci mai kyau, mai riba, wanda ba asara a ciki. Kaman kun ce menene? Allah ya ce to ku sai mu da kanku da dukiyanku da jininku. Ta za ki sayar? Allah ya ce ki ɗaukaka addininsa, shi kuma Allah zai baki aljanna, kuma zai baki rayuwa mai daɗi a nan duniya. Saboda kuwa ta je wannan cinikin akwai riba sosai. Amma kika ƙi, kika je kika ciniki da Iblis, Iblis yana ruɗunki, yana gaya miki ai you become someone, zaki zama kaza, zaki zama kaza, duk ruɗin banza ne. Shi yasa a ƙarshen an tashin kiyama zai ce musu me? Zai ce inna Allaha wa'adakum wa'adan fa wa'adtukum fa akhlaftukum, ko ya ce Allah ya muku alƙawari mai kyau, ni na zo na muku alƙawari mara kyau kuma na saba muku. Dan wasu malamai suna cewa a cikin wutan jahannama dan adam za su dinga cewa ka a shege Iblis ya ja mana tsinanne, sai ya je ce kai to ban san iskanci. Eh mana baran baran za ku da shi. Ya ce lokacin da kai aikin zunubin ka gani ne, za ka ce a'a.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب شديد.
Na'am, lokacin da shaitan ya ga al'amari ya ƙare, ke da kika bi gangansa, ya ga an tsoma ki a wutan jahannama, shi ma an tsoma sa, zai baran baran kuma zai ja miki kunni, cika ki ƙara cewa laifina ne. Haka shaitan zai ƙara miki. Wala talumuni wa lumu anfusakum, ki zargi kanki, ke kika biye mishi. Babban makamin da Allah ya ba shaitan guda ɗaya ne, wanda wannan makami ya fi kowane makami hatsari, shine at-tazyin. Shaidan bai zuwa ya saki umarni kai tsaye, sai dai ƙawata miki wannan abin. Ku duba yanzu a duk duniya babu jakanci iri guda biyu, wai namiji ya zauce ma namiji, mace ta bi na mace. Kun ga ko doki da jaki da karnuka ba sa yi. To a aka yi ɗan adam mai cewa mai hankali ne yake yi, to shaidan ne zai zayyana miki, ƙawata ayyuka yake yi, ya nuna miki wannan aikin fa shi ake so yanzu fa, shi mutanen gari suke yaba. Yanzu ke kuskure kika taso babu wannan aiki, ba kya wannan, ba kya wannan, kin fa yi asara, za a baki a baya fa. Ki tashi ki je ki nima yancin ki, ki kaza ki kaza, wanda duk me zayyana na shaitan ne. Sai yasa ki manta da Alkur'ani, ki manta da rayuwar sahabbai, ki manta da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki manta tarbiyyar musulunci. Sai na miki yanzu fa duniya ga abin da ake ciki nan. Shine ki hau mota ki je office, ki sa gele, ki haɗa da maza, ku sha tafi, ku hira.
A ɗauke ki a jirgi a kai ki ƙasashen waje, ƙasashen Turawa, a je a ɗauko hotunan ki a ce kin zama taurariya. Ba ki san me kike yi ba ne. Kun ga a hankali na addinin Musulunci wannan ma jakanci ne. To amma shi inda ya zo fa sai ya zayyana miki, ya nuna miki ai shi ake yi wallahi, shine yayi yanzu, shine yayi. Ku duba da mace take da tsada, hannunki ko kuma mu ce jikinki bai kamata wani ya gani ba sai ya biya sadaki ba. Wannan shine asalin hankalin ɗan adam. Da shi ɗaya zo fa sai ya ce a'a, ki fita da ɗan gyale maza su gani sai su yaba. Kin ga ya juya me? Ya juya karatun. Asali ba kai sai gani ba sai ka biya sadaki, shine kuma mutuncin ta darajanta. Sai ya juya karatu ya ce a'a, ke yanzu ki fita sai sun gani za su bi. Sai ka je har a cikin mutane fa masu hankali sai ka ji ana cewa to ke kullum sai ki aika yarinya shago da hijabi, to wa zai gani wa zai kyasa? Haka ake faɗa, wai wa zai gani? Ita ba ce da a hijabin nan za a ganta ba, a zo mai a zo a aure ta, sai a ce a tura ta fara ta sa gyale. Shi sa ranar Idi duk yara haka ma mai sa hijabi ce ranar Idi ya ta sa me za ta dana gyale. Bayan Allah ya ga ya tsine mata. Shi ko gonan da Allah ya tsine ma ba zai albarka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ƴan wuta za su zo bai taɓa ganin su ba. Yace duk wanda ya gansu ya tsine musu albarka. Mai siffan su? Manzon Allah ya ce su ne suke yawo sun sa tufafi amma bai kare tsiraicin nasu. Shine duk tafa rigar da zaki sa nuna shashin jikinki. Manzon Allah ya ce ka tsine mata in ka ganta, ko uwarka ce sai ka tsine mata. Ka'ida kenan. Ita musulunci ko ki ko ki bari ne. Mamanka ta yi wa'azi ta ki ta yi ji, sai ga ta fito. Amma ka zama mai son kai sai Allah ya kona ka. Dan wasu suna da son kai, in ya ga uwar wata ta fito zai tsine mata, in ya ga kanuwan wata ta fito zai tsine mata, in ya ga yayan wata ya fito zai tsine mata, in ya ga ƴan uwan wasu zai tsine ma. Zai ce ai na yi amfani da hadisin manzon Allah ne, amma kanuwan sa ta fita ba zai tsine mata ba. To wa kai yaudara? Addini yin shi ake, ko kai ko ka bari kawai. Saboda haka wannan shine babban makamin shaidan wanda ya fi tsoro wallahi. Ya dinga ƙawata miki aiki, ba ki lokaci, kina lokaci yanzu fa kika kai shekara 17, me a ciki? Ki bari kake tuba sai kin kai dan shekara 35. Akwai ta ce wallahi ta ba ta sa hijabi ba, ta ce a'a ai akwai saura, bari in ta yi aure ta kai shekara 35 haka sai ta sa, idan ba ta kai kuma shekarun ba fa. To amma shaidan nuna mata akwai aiki yanzu yarinya ce, ba sai kin ba Allah, ki bari in kika kwakwaba sai ki ba Allah. Haka ƙasashen Larabawa yanzu suke. In ke ga mutum da jallabiya da hula yana zuwa masallaci, wallahi tsoho ne. Samarin su ba suna nan sun sa damamman jeans da t-shirt, an yi askin yan iska, suna can suna shan sigari. Matan suna nan da wanduna jeans da wannan ɗan iskan abin da suke mayafin da suke sa iyaka nan wai hijabi. Yaushe ake ta da babban hijabi? Sai wace ta kai shekara 35 40, to lokacin ta yi expire, sai ga tana sa hijabi tana tafiya da kyar. Kin ga kin tashi aiki ai. Ai idan baki wa Allah addini kina da kuruciya ba, in kika tsufa kika yi Allah ba zai amsa ba. Ba zai amsa ba ai. Saka dole sai kin gane. Ki ba da kuruciyan ki tsaya ki addini. Ki tsaya ki sa aure a zuciyanki cewa za ki aure ki haifo sojan musulunci ne. Ba za ki je ki haifo wanda ke kawai burin ke je zama gwamna ko minista ba, a saya miki mota da gida. Wannan aikin banza, aikin wofi ne. Ku sa a ranku za ku haifo wanda za su ce da musulunci gaba ne, domin musulunci yana cikin maraici yanzu. Kowa gudan musuluncin yake yi, ba 'ya'ya ba, ba iyaye ba, ba manya ba ƙanana ba. Kowa yanzu ba ruwansa da musulunci ba. To ya ga ya ci mu da yaƙi. Dole yanzu mu da su dawo gangan jikinsu ma. Kawai yanzu je ki samo yaro ki mana tarbiyyansa, ya amfani ke za ki fara amfana, wallahi ba mu ba, ke za ki fara amfana. Manzo Allah ya ce in kika mutu aka yi addu'a ba za a amsa ba sai yaron na kirki ne. To da Allah ke san ko an jima za ki mutu? Kina fa kabari yaron ke ce Allah ka gafarta mahaifiyata ka ji kanta. Wallahi ko azaba ake, ko mala'ika ɗan guduma zai buga miki ne, yaron yana addu'a za a janye a sauko miki da rahama. Da Allah yanzu ya amfana? Amma baki ba shi tarbiyya ba, ya je ya yi kuɗin, Tun kina da rai ya wulaƙanta ki. Ya zama sanata, minista, yana zuwa Abuja, ya sa matansa lafiya ya aje ke ko gidan baki saki zo ba. Ya ce, mama, me kike yi anan? Ke da ki tsaya a ƙauye, ai za mu zo. Ba haka suke yi ba. To ai sakamakon rashin tarbiyyar da kika masa ne shine ke fara girbatin anan. Haka al'amarin yake. Saboda haka Allah ya ƙara goranta mutane. Allah ke cewa wa qala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Khazraj da Aus, alam ajidukum dullalan fahadakum Allahu bi, shin ban same ku akan kafirci akan bata ba, Allah ya bani shiriya na kawo muku. Wa kuntum mutafarriqina fa'allafakumullahu bi, kun kasance ko kallon juna ba ku yi sai da kiyayya, amma na zo muku da addini, Allah ya haɗa zuciyoyinku. Da kamar da Allah ke faɗa cikin suratul Anfal, Allah ke cewa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ne fa ya taimake ka, ya karfafe ka da mu'minai, wa allafa baina qulubihim, kuma Allah ya hada zukatansu. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, Allah ya ce manzon Allah da zaka ciyar ka ɗauka duk abin da ke cikin duniya, ya zama duniya zinare ne, sama zinare ne, duka mallakanka ne. Allah yake cewa ma allafta baina qulubihim, baka isa ka hada zuciyoyinsu ba. Wancan masu kwangila su ji ba za su hada zuciyoyinmu da yan ɗarika ba. Abu ɗaya zai haɗa mu da yan ɗarika da yan shiya da yan ƙalaƙato shine me? Wahayi na Allah. A zo abu Qur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar sahabbai, shikenan a zuciyarmu zai haɗu. Zuciyarmu zai haɗu. Ba inda za a yi mutane zuciyarsu ya sha bamban, aƙidarsu ya sha bamban, wuce su haɗu. In kina kishin Allah, ke a makarantar ku Allah ɗaya ne. Kina zuwa kika samu ɗan ɗarika ya ce komai in ya sima Allah ne, da Allah zuciyarki zai ɓace ko ba zai ɓace ba? To abin da muke mutane muke so su gane kenan. Ba inda za a yi mai Allah ɗaya zama da mai Allah goma, ko ya zauna da komai Allah ne. Dan din dai kina kishin Allah, duk ran Lahadi in ke ga an nasu je coci, me zaki je? Zaki je haushi, ranki ya ɓaci, in fa ke mumina ce. Amma munafika yar uwansa ce kai sai kun dawo happy Sunday. Za je a zago Allah kin ce sai kun dawo har da happy Sunday. In an maga ki ce addinin su ne ai. Ke ya baki da addini, gwara su akan ki. Sai da ke baki san ma addinin da kike yi ba. Dole mutane su kuma suna kishin Allah subhanahu wataala. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ya hada zuciyoyinsu. Innahu azizun hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima ne. Malika kawo hadisi yake cewa wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabib habibaka haunan ma asa an yakuna baidaka yawman ma. Manzon Allah ya ce idan zaka so masoyinka, ka so shi sabida Allah. Shine haunan, ka so shi sabida me? Sabida Allah. Kuma kai masa kiyayya ne irin ta Allah da ya ce kai masa, kakka wuce iyaka. Ya ce domin wata masoyi ya iya kuma me makiyinsa. Haka ne, wata masoyinka zai kuma me makiyinka. Sai ga wanda mun kina son shi, kina son ta saboda Allah ne. Yau idan ya ba Allah fa, sai ki rabu da shi, sai ka rabu da ita, sai ya zama zuciyanka ba zafi ko ɗaya. Amma in kika mishi mutukan bala'in sannan, kin so shi saboda addini kuma kina bala'in son sa, to idan ya zo ya bar addinin ma za ki iya bin shi, idan ta bar addinin za ka iya binta. Shi yasa manzo Allah yake faɗa yin soyayya da za mu yi. In za ka yi soyayya, ka yi sama sama, ka yi soyayya akan addini kawai. In tana da addini kuna tare, in ba ta da addini kun rabu, kuma kun rabu abin da za ka ji a zuciyanka. Sai dama addini ya haɗa ku, kuma addini ya raba ku. Shi yasa da wannan muke faɗa wa matasa, in za ka yi aure, ka je ka yi aure saboda addini ba, shi ne zaman lafiyanka. Idan ba haka ba, kana matashi ustaz mai ƙoƙarin addini, ka je ka samu wata hanya kai mun bala'in mutuwan santa, ka shiga uku. In tana zuwa in ƴar banza ce, wala ustaz ya kuma ɗan banza. Ba za ka san lokacin da za a haka ba. Amma sai zama ka ganta ka so ta saboda addini ne. Ranar ta bar addini fa kun rabu, ranar ta riƙe addini fa kun haɗu. Wannan ita ce soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya halatta mana ne. Sannan Allah ke cewa wa abghid baydaka haunan ma Asa an yakuna habibaka yawman ma. Manzo Allah ce idan zaki ki mutum, ki ƙi shi domin Allah, dan wata dan maki yana da ina masoyi. Kun ga yanzu da naki jinin ba ma son America, Allah ya tsine mata albarka. Amma da America ta musulunta da zama musulma fa, duk duniya ba mu da yan uwa irinta. Kun ga soyayya mai hankali kenan. Ashe ba su muke kin jini ba, ashe kafircin da cutar da musulmai da suke shine ba ma so. Lokacin suke musulunci suka daina cutar da musulmai ba, za ku ga muna kaunan su. Ɗan ɗari ku da kuka ji kullum muna kaza muna kaza, ba wai ba ma son su ba ne, a abin da suke yi ne ba ma so. Lokacin suka daina fa, za mu kaunace su. Ƴan shiya da kuka gani ko kallon su ba ma yi, ba wai ba ma so, ba wai wannan ba ne, abin da suke yi ne ba ma so. Amma in suka dawo ba suka ce sun dawo gaskiya fa, dole mu kaunace su. A Najeriya babu bakin arne irin iyamuri ko? Duka. A Najeriya babu bakin arne irin waye? Iyamuri. Amma yau da ci kuka zai zo ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Mu a wajenmu kaman uwa ɗaya ne uba ɗaya ne, ba bambanci. Wannan shine aqidar musulmi, shine tarbiyyar da Allah ya sa mana mi zamantakewa da wayannan mutane. Ya zama in zaki so mutum ki so shi domin Allah, haka in zaki bar shi ki barsa domin Allah. Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai rahama ne. Yaghfiru Allahu lil kafirina kufrihim idza tabu minhu. Duk kafircin da kike wa Allah, duk shigar da yake wa Allah, kina tuba kika daina, Allah zai ansa tubanki. Wannan shine rahaman Allah da ake magana. Amma kike sa akwai laifin da zaki ma mijinki, akwai laifin da zaka yi wa matanka, akwai laifin da zaki ma iyayenki, kisa har su mutu ba su barki ba, ba su yafe ba. Amma Allah ba, babu laifin da zaki wa Allah, Allah zai yafe miki take idan kika nadama kika tuba kika bari. Amma yaushe kafin tuban, kafin ran na ke zo ina ki zo gargara da kike yan shekarun ƙananan shekaru kina ta shige a yanki, sai kika ituba, sai kika kai wajen shekara 65 kin kwararrabe nan, ko kin tuba Allah ba zai amsa ba. Saboda akwai tsufan da ake kaiwa shari'a yake sauka akan mutum ma, irin tsohon da yana zaune zai bayan gida, ko bayan gida ba zai cewa zai ba, yana zaune zai fitsari, za ku tsince shi a bola yana yawo, za ku kaza, tsufa ne. Akwai tsufan da za ki kai, na rantse da Allah, yaro jariri ya fi ki amfani. Za fa ki tsufa ne fa, iyaye yaranki suna roƙo Allah yaushe za ka ɗauke ta. To ba za ki yi wanka ba sai an miki, bayan gida sai sun kai ki, kaza kaza sai sun kai ki. To irin wannan mu ce kai wannan tsufa fa, ko ya tuba fa Allah ba zai amsa ba. To me za ka yi wa Allah? Ba za ka yi amfani da Allah kuma. To shi sa dole mu tuba kafin me lokacin tuban namu ya yanke. Dole mu kiyaye wannan. Wa anabu ila rabbihim wa aslimu la, suka tuba suka koma zuwa ga Ubangiji, suka mika masa wuya. Da aka ce aslamu musulunci ba kamar yadda turawa suke fassarawa ba, cewa wai musulunci zaman lafiya, ƙaryan banza ƙaryan hobi ne. Musulunci shine ki sa Kur'ani a gabanki, Kur'ani ya tafiya kina bin sa, shine musulunci. Mu yanzu kafirci muke, Kur'ani yana bayan mu ne. Sai mu je mun shege mu, sai mu dawo mu ce malam me Allah ya ce, ba ki riga kin aikata ba. Asali musulmi fa kafin ya aikata zai tambayi hukuncin Allah, ba bayan ya aikata ba. Haka musulmi yake. To in aka ce musulunci ita ce wata miƙa wuyarta zuwa ga Allah subhanahu wataala gabaki ɗaya, ba za ta yi ba sai abin da Allah ya ce, ba za ta hannu ba sai abin da Allah ya hana. Wannan ita ce musulma da kwaje ana cewa musulma. Idan kuka ji hadisai sun zo akan falalan musulmi sai kowa yana jin daɗi. A'a, inda za a ɗauko sikelin musulunci a auna a masallacin da ƙira samu mutane biyu, duka mu sai dai Allah ya kiyaye. Saboda aunin musulunci yanzu mun ban musulunci mun aje, yanzu muna addinin son zuciyarmu muke. Saboda in na faɗa muku hadisi ko aka faɗa mana hadisi, in ya sa son zuciyarki ba za ki yi ba, ba za ki yi ba. Yanzu ba ga hadisi kullum muke faɗa ba, la yu'minu ahadukum ko hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba za ki imanin ki bai cika Sai kin zama kina son ma 'yar uwanki abin da yake so wa kanki. Yanzu ba bala'in ta kai gida ɗaya za ku fito, amma tana miki addu'an bala'i, kina mata addu'an bala'i. Eh, gida ɗaya ba, mama ɗaya, baba ɗaya, amma kuna ka kuma a tarabbus, kina jira bala'i ya faɗo mata, kina jira ko kina zo ki ji ce ai mijinta ya sake ta, ko ki ji ce an sace wayanta, ai yaronta ya bata, sai ki ji wani daɗi. To ina musuluncin naki? Kina zaune mijinki ya ga wata zai aura, sai ki fara tashi zaune kina up and down, ke ba za ki yadda ba. Ta Allah, ina hankali, ina musuluncin? Ai idan mijinki zai aure yarinya, in ke musulma ce da gaske fa nake yi, sai ki mata kala uku ko kala huɗu. Ranar da za a kawo ta ki ce kasu damu, ke za ki yi abinci, kake sa guba, amma ki musu abinci su ci. Wannan shine kin nuna ma eh lalle kina son mata abin da ke so mata. Ke yanzu ba za ki so ki shiga wani gida a miki hidima haka ba? Waye za ta so za ta yi aure a gidan a mata me, a mata bala'i da masifa? Wa za ta so wannan? Babu. Ai dukan muna so da za mu je wani gida mu ga an me, an anshe mu hannu bibbiyu. To ke ma haka idan za a zo ki ansa hannu bibbiyu. Wannan shine musulunci. Musulunci haƙura kike da abin da ke zuciyanki, ki bi abin da Allah ya ce, shine musulunci. Amma wanda take bin son zuciya take aje addinin Allah, wannan ba musulma bace, ba Allah take bautawa ba, tana bautawa zuciyanta ne. Mala ce huwal ghafurur rahim, lalle Allah shi mai gafara mai rahama, bi kulli man taba ilaihi, duk wanda ya tuba zuwa ga Allah, Allah yana bala'in sansa. Shi fa Allah har so yake idan kika yi laifi ki tuba. Wallahi kina tuba soyayya kina karuwa a wajen Allah. Shi yasa ma istighfari da neman tuba sun ne na waye? Na muminai. Kai ki zo kina girma ki ce ake baki a istighfari, kin faɗi. Manzon Allah su 70 yake a rana, saboda siffa ce na muminai. Ki za ki ta istighfari kina roƙon Allah, sai ki ga Allah ya sa mu rayuwarki albarka, sai ki ga Allah ya ƙara miki danƙon mai addinin musulunci a zuciyarki. Dan duk wanda rasa addinin musulunci a zuciyarta, wannan ta yi asara. Shi yasa kullum yanzu muna wata azumi, ki dinga roƙa Allah shi yadda ke, Allah ya dare ki kan hanya, Allah ya gane da ke, Allah ya buɗe miki ido, ki gane cewa duniyar ƙarya ne. Ashe za ki tafi ki bar ta wata rana, ashe kika je kabari ga abin da ake tarar. Haka za mu koma. Sai ki ga rayuwar mu yayi kyau, sai ki ba mu allaquwa da duniya. Mala ya ce min ayi zambin kana, babu wata zunubi da Allah ba zai iya gafartawa ba, sai dai dan lokacin zunubin ne gafarta zunubin ne ya wuce, lokacin da rai take zuwa gargara, lokacin da mutum ya kwararraba ya tashi a aiki. Saboda nan za mu dakata an Allah idan abin ga faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin ga kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? Na'am?
Lokacin da ake sallar la'asar, in mutum ya
Qala Rasulullah sallallahu
mutum in ya san zai tashi ya yi sallar nafilfilin dare, in ya yi shafa'i da wuturi a wannan lokacin yana yiwuwa?
Mutum zai sallah?
Eh, kamar bayan sallar asar ɗin nan.
Eh.
Ana haɗawa da shafa'i da wuturi, kamar wanda ya san zai iya ya yi nafilfilin dare zai iya haɗa shafa'i da wuturi a wannan lokacin.
A rana gabaki ɗaya ana so mutum ya sallan nafila raka'a 10, 11 ne, bai wuce 11. Shi yasa idan kika san ke in kika koma gida kina buƙatar yin sallah biyu ko uku ko huɗu, to a masallaci sai ki nawa? Sai ki rage wannan hudun ki tafi da shi gida. Amma bai halatta ki 12 a nan ba, kai 11 a nan, kuma ki je gida ki me ki ƙara wasu ba. Wannan ya sa wa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ki raba. Na'am, akwai wani tambaya?
A wannan tana tambaya ne wai mace ce tana da ɗa haka, amma suna zama a gari daban-daban ne. To sai ya ce ta roƙi mijinta, ita maman nashi, sai ta zo su yi Ramadan tare, wai ya halasta idan ya yadda sai ta zo.
Tana da ya a wata gari.
Ita ce take da mai ɗa a wani gari. Ka gane?
Waye mai da?
Ita maman ne.
Ita ba tana da yarinya ba ne?
A'a, ita ce take da ɗa, tana da Miji tana da miji kuma tana da ɗa.
Ok.
Tana gidan mijinta ne, tana da shi kuma mijin na da mata biyu. To sai yaron ta sai ce tunda yana da mata biyu ne, ita to ta roƙi mijin sai ta zo ta yi azumi tare da shi da ɗan.
Ta yi azumi a gidan mijinta ya fi alkhairi sosai. Ta yi azumi a gidan mijinta ya fi me? Ya fi alkhairi, ya fi lada. Sai dai akwai wani uzuri ko wani bukatu da ake haka, idan mijin ya yadda ya bata izini shikenan. Amma ta tsaya ta yi addini a gidan mijinta ya fi lada. Mace fa ta ɗauka ashana, kofi kika ɗauka kika je wankewa ko zaki ibo ruwa, an rubuta miki aikin hajji da umara fa, ko aikin umara. To yaron ki ko wanke kai mishi kofi a ruwa, me za a baki? Ai ki tsaya a gidan mijinki ya fi lada. Amma akwai uzuri da ya kama za ki je ki yi a can, akwai wasu da lura, to ya halatta idan mijin ya ba da izini. Amma idan mijin bai ba da izini ba, ba za a tafi ba. Sai da aka ya halatta. Na akwai wani tambaya?
To malam, in larura ce ta zaunar da mutum ya nemi har an faɗi mai ya yarda.
Eh, in akwai lalura mijin ya yarda, ai dan mijin kawai ake buƙata. Mu muna faɗa abin da ya falala ne. Shi kuma mumini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zai aiki guda biyu na alkhairi, yana kallon wanne fi lada ne sai yayi. To mu yanzu duniya mu lallace, idan muna neman aiki na alkhairi sai mun ga wanne fi sauƙi sai mu yi. Eh mana, wata lacen ana sallah raka'a 11, nan ana raka'a nawa? Huɗu ko? In Allah da duka mu na hudun za mu dabe. Wannan ba sifa na mumini ba ne. Mumini kullun kika zo yin alkhairi, ladan ake so ki tara yi nauyi a lahira, saboda awo za yi a lahira. A lahira ba wasan kallo kallo za a je a yi ba fa, awo za a yi. Na'am. Je ka same ta, muryar ta.
Tana tambaya game da wani azkar ne da ya tabbata wani hadisi. Wai yana da lada.
Wani azkar kenan?
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku zuwa dai ƙarshen shi.
Na'am, azkar ne mai girman sosai. Annabi Musa, saboda ni'iman da Allah ya yi masa, sai ya ce, ya Allah, ka bani wani addu'a wanda ni kaɗai zan dinga maka, wanda ba wani bawa da zai maka sai ni, kuma ka ban mai girma. Sai Allah ya ce, ya Musa, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai Annabi Musa ya ce, ah Allah, a wannan kowa yana yi. Sai Allah ya ce, ka saurara kai Musa, da za a ɗauko wannan kalma guda ɗaya, a ɗauko duniya da abin da ke cikinta, sammai bakwai, ƙasai bakwai, a sa a sikeli ɗaya, wannan kalmar sai ya rinjaye ta. Shi za faɗanta sau ɗaya kin samu ladan sama da ƙasai guda bakwai. Sau haka addu'a ce mai girma sosai. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya karanta wannan azka din bayan sallar asuba, duk duniya ba wanda ya kai shi lada ranar sai wanda ya fi shi yin wannan azka din. Kuma tana maganin shaidanu da bokaye da masu sihiri. Ko boka ne a unguwan, ko kishi yake da ita mushrika, in ke ma ba mushrikan ba ne fa, amma sai kika yi wannan guda nawa so 100 da asuba, wala akwai boka a unguwan ko bokan ya bori ke ki watsa mata mari, ki koma gida ki bacci, ki ba abin da zai faru. Saboda addu'a ce mai ƙarfi, azka ne mai ɗimbin lada sosai. Saboda ban san ma azka da ya kai shi lada ba, ko subhanakallahumma wa bihamdika bai kai shi ba. Na'am, akwai wani tambaya? Amin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.